بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata, na Litinin, wanda shine yammacin 25 ga watan Ramadan, ko Talata ne? Talata ko? 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1435, wadda kuma ya daidai da 23 ne ko? 22? 22 ga watan bakwai, shekara ta 2014 miladiya. Ku yi haƙuri, al'amura ne sun kai yadda suka kai. Allah ya samu dace. Jiya in za mu tuna, mun tike a ƙarshen aya ta 26 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Fatir, wadda yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 27. Kafin haka akwai wasu saƙonni sannan kuma da tambayoyi. Wannan wani bawan Allah ne ya ba da gudumawa na naira 1,000, ya ce a sa shi a cikin asusun marayu, wato Ijaba Foundation. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai wani Malam Aliyu wadda shi ma ya kawo kuɗi naira 1,000. Akwai Hajiya Aisha wadda ta ba da naira 5,000, sannan kuma ta ba da wasu atamfuna cewa a bawa asusun marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wata hajiya da ta sanya kudinta a banki yau naira 10,000 cikin asusun Ijaba. Muna mata addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya karɓa. Akwai wani bawan Allah shi ma Husaini sunansa, ya ba da naira 1,000, ya ce shi ma a sa, kuma yana roƙon addu'a daga sauran al'umman musulmi. Allah ya biya musu bukatocinsu na alkhairi. Na biyu, kamar yadda sanarwa ya gabata cewa gobe in Allah ya kai mu Laraba za mu karkare karatunmu na bana. Don haka yana iya yiwuwa kwamitin masallaci da hukumar agaji da Hizba za su samar da wasu tsare-tsare na daban gobe wadda ya saba da abin da muka saba. Don Allah, dukkanin abin da suka shirya ba sun shirya ba ne don su muzanta ko don su tozarta wani. Sun yi haka ne don su cimma buri yadda aka fara lafiya a kuma ƙare lafiya. Muna fatan dukkanin mabiya za a ba da haɗin kai a bisa duk tsarin da suka zo mana da shi. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon tsara daidai. Sannan na biyu, muna daɗa jaddada ma al'umma cewa wato itikafin nan, waɗanda suka shiga itikafi su gane cewa itikafi ibada ne, ibada ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lazimci yin itikafin 10 ƙarshen watan Ramadana, sannan bayan rasuwarsa matansa sun ci gaba da yi. Wannan ya nuna sunna ce mustamirra wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya doge akan ta har ya zuwa ƙarshen rayuwarsa. Lokacin da ka shiga itikafi, to ka gane cewa ka keɓance kanka ne dan bauta, ba wasu, wato ba wani abu ya kawo ka dan ka nemi dukiya ko dan ka nemi wani mukami ko dan a ganka ko dan a yaba ba. A'a, kayi ne kadai dan Allah ya ga aikin kai gafarta maka. Banda ibada ba a buƙatar ka cuɗanya shi da wani abu wanda yake harkoki ne na waje. Hatta waya yana da kyau mutane su kula. Abin takaici, sai ka samu wani yana amfani da damar itikafi yana free call, wani yana sauraron labaru da rediyon sa yake zuwa, zai ji Faransa, ya ji BBC, ya ji Amurka, ya ji Jamus. Su kuma irin wannan labarun galibi yawanci karerake ne, wasu tayar da hankalinka kawai za su yi su raba ka da Allah. Da haka ka natsu, ka mai da hankalinka a ɓangaren ibadarka. Akwai waɗanda suke da ƙoƙarin tsilla-tsilla a cikin masallaci, kaga mutum ya tashi daga wannan kusurwan ya tafi wancan kusurwan, ya yi kuskus da wade, sannan kuma ya sake tashi ya koma can. Ko ka san shi ya san ka, ya zo maka irin wannan, ka ce masa da Allah ba abin da ya kawo ka fake.
A tsawon kwanaki 360 da wani abu na shekara bai zo ya gaya maka maganan ba, sai yanzu da ka shiga itikafi ka keɓance kanka da Allah, ka ce masa ya haƙuri sai bayan sallah. Mun fahimci wannan. Ka gaya masa kai ma nazarta lirrahmani sauman, ka yi ma Allah alkawarin za ka yi wani ibada na musamman, da haka dan Allah ya ƙyale ka. Da fata Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana ibadunmu baki da. Na'am. Mai tambaya na farko ya ce mutum ne mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, bayan ya girma, wato tun yana ƙarami kenan, bayan ya girma sai yake samun labari ga waɗanda, wato daga waɗanda suka zauna tare da ita cewa akwai bashin azumi da ake binta, lalla saboda jinyar da ta yi kafin rasuwanta akwai wasu azumoma da ta sha, ko shayaswa ko wani ɗawainiya na ciki wanda ya sababta mata shan azumi a wancan lokaci bata rama ba, Allah ya karɓi rayuwarta. Shin ɗa zai iya rama mata a yanzu? To ai idan jinya ne dama ma bashin bai hau kanta ba, domin sai bayan an samu sauƙi ne sannan maganan bashi yake tasowa. Maganan ana bin ka azumi sai ka samu sauƙi ake lissafin ana bin ka. In baka samu sauƙi ba ka zarce, to dama ma ba a bi ka ba. Da haka ka roƙa mata kawai Allah ya gafarta mata, baka da wani ramakon azumi a kanka domin ta. Allah ya ji kanta. Menene hukuncin mutumin da ke sallah sai tufarsa ya yage, sai ya sa hannunsa sai ya rufe daidai gurin? Shin matsayin sallarsa? Sallarsa ta yi. Mun fahimci wannan. Wato kamar a cinya haka wani abu ya yage na tufar mutum a ga cinyarsa, sai ya duka tattara tufafin haka yana sallah, sallarsa ta yi. Ba a nufin cewa wai al'aurarsa ta riga ta bayyana sallar ta lalace. Allah ya samu dace. Wannan yana tambaya dangane da hoto da muka yi magana a kansa, cewa kamar wadda ake ɗauka da handset da sauransu. Wato kar mu ɗauki matsalar hoto matsala mai sauƙi fa. Nassoshi ne na hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina jin a wannan majalisin mun karanta wasu, kuma wallahi ba su kadai ba kenan. Mun yi ishara zuwa ga Adabuz Zifaf na Imam Al-Albani, wadda zaka ga ruwayoyi da dama da takhrijin su da komai, sannan kuma da fiqhun da ke cikin ruwayoyi. Hoto Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne ya haramta. Ba wani malamin da zai maka sauƙi sai in larura ta kama ka. Mun fahimci wannan. Da haka kawai mu kaurace masa. Sannan kuma menene fa'idar ma sai kai hoto dole? In dai ba aikin hajji ko umara aka biya maka ba, aka ce ka je ka yi passport ko wani admission ko kuma neman wani aiki ko wani abu mai kama da haka wanda ake buƙatar hoton ka, wannan shi dole ka kawo. Ko aurar da zawarawa da ake, misali ka shiga cikin list kana buƙatar bazawara kai ma ka aura, za a iya buƙatar hoton ka kuma a ganka a tsaye cur dan a gane ba gurgu ba ne. Mun fahimci wannan. Wannan dalilai ne suka sababta, amma haka kawai wai ka yi dan tarihi ko dan kara manta ko dan kaza, wallahi manta za a yi. So kawai gara ka hakura. Allah ya sa mu dace. Da Allah malam ayi jan hankali dangane da mutanen da in sun shiga sallah wato sai su matse mutane a sahu su daga kafada, kuma bayan an ce a daidaita sahu. Wannan aiki ne na limamai. Limamin shi zai kalli sahunsa, idan tsarinsu ya yi ya kabbarta sallah, in tsarinsu bai yi bai daidaita musu. In akwai buƙatar ciko ya ce wani ya shigo, in akwai buƙatar an matse sosai a fita ya ce wani fita, kuma dole ya masa biyayya. Bayan ya gama daidaita sahu kafin sai ya juya ya kabbarta. Haka alhakin limamai ne, su ya kamata su riƙe wa mutane nasiha akan wannan. Allah ya sa mu dace. Shin ya halatta mutum ya sha wani abu kamar Lipton ko wani abu ko Nescafe dan kar ya yi bacci saboda ya samu daman yin ibada? To mu sani qiyamul laili wato ba ta samun darajanta ta ƙarshe sai lokacin da bacci ya shiga ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ahabbu salati ila Allah qiyamu Daud alaihi salam. Mafificiyar sallah ta nafila ita ce nafilfilin da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yake yi. Sai ce kana yanamu lisful layli wa yaqumu sulusuhu wa yanamu sudusuhu. Yakan yi bacci rabin dare. Idan awa 12 ne a dare, awa 6 farko duk bacci yake. Sannan ya qumu sulusuhu, sai ya ɗauki 1 bisa ukun daren yayi nafilfili. Misali idan awa 6, awa 12, ya ɗauki awa 6 ya yi bacci, sai ya tashi. A cikin 12 in an raba shi gida uku, nawa za a samu? Huɗu. Sai ya yi nafilfilinsa na awanni 4. Ragowan awanni ukun da suka rage, sulusuhu kenan, sai ya baccinsa. Sai gab da asuba ya tashi kuma ya yi sallah tare da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafificin nafilfili. Daga cikin shi akwai bacci ko babu? To sai ka sha ƙwaya saboda kar ka yi bacci. Ka yi nafilar dare amma baka yi kamar wancan ba, baka yi mai darajar ba, baka yi mai tsadan ba. Mun fahimci wannan? Kuma abin da yasa aka ce ma nafilfilin dare ma ai qiyamul laili, saboda ai daga bacci ake tashi. Tatajafa junubuhum anil madaji. To kai baka yi baccin ba dama, kiyam kake a tsaye kama barikin soja. Allah ya samu dace. Saboda haka ka dan yi baccinka akan kari, sai kuma ka tashi akan lokacin da ya kamata ka raya dare a daidai wannan lokaci, ya fi lada. Wa inna li jasadika alayka haqqun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce domin gangan jikinka ma na da nashi haƙƙin, kuma ka san bacci haƙƙin jiki ne, ya kamata ka bashi haƙƙinsa, sai ka fi samun lada mai yawa. Wannan ya ce yana roƙon addu'a ne daga al'umman musulmi, ɗalibin karatu ne, ya ce to amma baya gane karatun ko da an koyar da shi a jami'a, da haka a taya shi addu'a Ubangiji ta Allah ya bashi kyakkyawar fahimta. Muna fata Allah ya baka kyakkyawar fahimta. Na'am, menene hukuncin mutumin da ke wa mahaifiyarsa laifi kuma ko ta ce ya bari bai bari har ta kai ga ta tsine masa? To ba daidai ba ne iyaye su riƙa gaggawan tsine ma yaya. Amma lallai lokacin da mahaifiya har ta fusata ta tsine ma ɗa, to ta yi bakarariyar du'a a kansa, kuma Allah zai karɓi addu'a ta. Musamman idan ya zama da gangan ne a laifukan da yake mata, ta nemi ya gyara ya ki ya gyara har ya fusata ta ya kai wannan jallin, kuma abin da ta ce ya bari din ta fi shi gaskiya, ba wai ibada ne wadda Allah ya ɗora masa ta ce ya bari ba, ta fi shi gaskiya akan al'amari har ya kai ga ta tsine masa, to Allah zai iya karɓa. Abinda kuma ake nufi da tsinuwa shine Allah ya nisantar da mutum da rahamarsa. So komin daren dadewa irin wannan sai mutum ya samu matsala. Da ka kiyaye bakin iyaye, sannan su kuma iyayen su riƙa kiyaye bakunan su wurin tsinewa mutane. Menene hukuncin wanda ya zagi ko ashar tare da azumi a bakinsa? Azumin sa na nan, zunubin zaginsa ko ashar din shi kuma yana nan. Da haka ko da yana da ladan azumi, ya samu tawaya ta hanyar shigan wani zunubi a cikin aiki. Man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada ta'amuhu wa sharabahu. Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk mutumin da bai bar ƙarya ba, bai bar aiki da ƙarya ba, bai bar jahilci ba, wato jahala shine irin husuma na ba kai ba gindi, to babu ruwan Allah da barin cin shi da shan shi. Abin nufi ko da ya samu lada, ladan zai zama da tawaya da nakasu a cikin shi. Allah ya tsare. Na'am, wannan ya ce da Allah dan ja hankalin al'umma game da kafewa akan mazhaba guda ɗaya. Mazhaba guda ɗaya ba ta iya riƙe al'umma gaba ɗaya. Mu fahimci wannan da kyau. Saboda kowace mazhaba tana istinbati ne a bisa ijtihadi irin nata. To in ijtihadin ta ya dace da nassoshi bai ci karo da nassi ba, wannan dole al'umma su bi. Amma lokacin da ijtihadin ta ya ci karo da wani nassi na zahiri mutawatiri, to a irin wannan ba a karɓan wani mazhaba, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan shi ake doruwa. Muna fata Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب إن الله عزيز غفور.
Ubangiji ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba, annallaha anzala minas sama'i ma'an, lallai Allah ya saukar da ruwa daga sama, fa akhrajna bihi thamaratin. Ubangiji ta'ala ya ce da wannan ruwan muka fitar da 'ya'yan itatuwa mukhtalifan alwanuha, wadda launukansa ya sassaba. Mu dubi ruwan guda ɗaya ne, ruwan da ake guda ɗaya ake, amma abin da ke tsirowa shi kuma daban ne, mukhtalifan alwanu, wani na da ɗaci, wani na da zaƙi, wani na da bauri, wani na da tsami, kuma ruwa ɗaya suka sha. Kamar yadda Allah ya ce wa min al-ardi wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar. Sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa zaytun wa nakhilun min sinwanin wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukl inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyin da ke nuna mana cewa Allah madaukakin sarki yana saukar da ruwa ne, amma wannan ruwa guda ɗaya shine yake fitar da tsirrai da shi, kuma tsirran ba iri ɗaya ba. Wannan ya isa ya nuna mana cikar kudura na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min aljibal, kuma haka Allah madaukakin sarki ke saukar da wasu daga cikin duwatsu, judadun bidun, judad wato duwatsun da suke da hanyoyi a tsakiyarsu. Abdullahi bin Abbas ne ya ce abin da ake nufi da aljudad wato at-tara'iq, hanyoyi da ake samu a cikin duwatsu. Wa kadhalika qala Abu Malik wal Hasan wa Qatada was Suddi. Waɗannan malaman tafsiri ne su ma duka abin da suka ce abin da ake nufi da aljudad wato hanyoyi da suke kan ainihin wato dutse. Haka Ibn Qutayba shi ma abin da ya ce judad shine khutut, wato hanyoyi da suke kan ainihin wato at-tara'iq da suke kan dutse, da kuma wato hanyoyin da suke kan manyan manyan duwatsu. Duk wanda ya san dutse, ya san rayuwa a dutse, ya san akwai wasu hanyoyi da Allah subhanahu wataala ya sa, sai kaga mutum ya keta wannan dutsen zuwa wancan dutsen, ta kan dutsen ya bi, amma a kan dutsen ma akwai hanya. Allah ya ce judadun, ga hanyoyi nan akan duwatsun, bidun, wasu duwatsun farare, wa humrun, wasu duwatsun jajaye, mukhtalifun alwanuha, su ma duwatsun sun saba da junansu, launukansu sun sha bamban, wa gharabi busud, sannan kuma akwai duwatsu waɗanda suke baƙaƙe ne kirin. Gharabi busud bi ma'ana bakin da yake kirin yayi tsanani. Allah madaukakin sarki ya ce ya halicci wasu duwatsun irin haka. Wannan yana ɗaya daga cikin alamomin cikan kudurar Allah. Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane ma haka Allah ya halicce su, waddawab, da dabbobi. Abinda ake nufi da dabba shine duk halittar da ke yawo a ban ƙasa. Sai kuma ya ce wal an'am, da kuma dabbobi na ni'ima, su ne tumaki, awaki, raƙuma da shanu, su ne al'an'am. Idan an ce dabba sun shiga ciki, wannan min babu atful khas ne ala al'am. An faɗe su ne saboda muhimmancin su, saboda ɗan adam shi yafi sani, su yafi sani, su yafi mu'amala da su. Wani in ka ce masa kura, ya san dai ana cewa kura, amma bai ma san kurar ba, bai san yadda take ba, saboda dabba ce ta daji. Amma da ka ce masa raƙumi, da ka ce masa akuya ko sa, ko ka ce masa tinkiya ko rago, ya san wannan. Waddawabi wal an'am, Allah ya ce da dabbobin ni'ima, mukhtalifun alwanuhu kadhalik, su ma haka Allah ya yi su, launukan su sun sha bamban. Zaka samu wannan tinkiya ne, wannan ma tinkiya ne, amma kowa na iya gane nashi. Kuma ko da farare ne, suna da wani abin da ya bambanta su da shi. In baƙaƙe ne ma, suna da wani abin da ya bambanta su da shi. To haka a jikin ɗan adam, haka a duwatsu, haka a tsirrai, Ubangiji ta'ala duka yayi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah madaukakin sarki ya ce kadai waɗanda suke jin tsoron Allah tsoro na hakika su ne al'ulama, masana, waɗanda suka yi da masaniya dangane da halittun Allah. Duk mutumin da ya kalli Allah, kalli halittun Allah, ya yi ilimi a kansu, ya fahimci halittar, to kuma zai fahimci girman wanda ya halicce shi. Ina fata mun fahimci wannan. Sai da fahimtar halittar ne zaka gane girman mai mahaliccin. Ka dubi sama, ka ga yadda halittar ta take, zaka gane wanda ya wannan to ba ƙarami ba ne ba. Ka dubi ƙasa, ka dubi sauran halittu na tsirrai da sauran itatuwa da sauran dabbobi, dukkaninsu alama ce da ke alamtar da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah Min ibadihi ulama, kadai waɗanda suke malamai su ne suke jin tsoron Allah. Inna Allah azizun ghafur, domin lalle Allah al-azizu, wato mabuwayi ne wanda babu abin da ke gagaransa, sannan ghafurun mai yawan gafara ne. Ya gagari komai, ya gagari kowa, shi yasa ya halicci kowa. Sannan ghafurun mai yawan gafara ne, shi yasa yake gafarta ma bayinsa, yake musu ruwa a lokacin da suna saba masa, ya ƙyale sama a kansu babu matokara, sannan bai ce ta rikito ba, kuma tattare da cewa suna saba masa. Duk ire-iren wannan yana ishara ne zuwa ga irin yalwar gafara na Allah subhanahu wataala. Sai ya ce me?
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Ubangiji ta'ala ya ce innal ladhina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaida da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suke ciyar da abin da muka azurta su da shi, sirran a ɓoye, wa alaniya, kuma suka ciyar a bayyane, yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan yin wani kasuwanci ne wanda babu taɓewa a cikin shi. Wato ciyar da addini, taimakawa da ciyar da dukiya, taimaka ma al'umma shine kasuwancin da babu hasara a cikin shi. Amma dukkanin wani kasuwanci da wani zai yi wanda ba wannan ba, yana iya ɗaukar hasara, yana iya ɗaukar riba. Amma kasuwancin da mutum ya yi tsakanin shi da Allah, ranar tashin alkiyama riba kadai zai samu, babu magana hasara a cikin shi. Tijaratan ne lan tabur. Allah ya ce ya wajabta musu haka ne liyuwaffiyahum ujurahum, dan ya riƙa cika musu ladaddakin su, in sun bayar shi ma ya ba su, wa yazidahum min fadlihi, sannan kuma ya musu ƙari daga falalas. Idan mutum ya ciyar da sadaka, abu na farko Allah ya masa alƙawarin abin da ya bayar zai dawo masa da shi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, duk abin da kuka bayar Allah ya alƙawarin zai dawo da shi. Sannan wata ayan ta nuna cewa in ya tashi dawo da shi ma yana dawo da shi wani lokaci rubi biyu. Wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi, sai Allah ya ce wa tasbitan min anfusihim kamathali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa atat ukulaha dhi'faini. Ya nuna zai iya dawo maka da abun a hannunka rubi biyu, ka ba da 10 Allah ya baka 20, ya fi 10 naka hasso biyu. Sannan bayan nan Allah madaukakin sarki zai baka lada akan abin da kai. Lokacin da ya tashi baka lada, karanci ya baka lada 10. Man ja'a bil hasana falahu asharu amsalha. Sannan in kayi da ikhlasi mai ƙarfi ya baka har ya zuwa 700. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ko kuma ya ninka maka ninkin baninki wadda babu adadi. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ninki ninkin baninki kawai Ubangiji ta'ala ya faɗa. Ibn Usaimin rahimahullah yake cewa sadaka sai ta cika sharuɗa kamar guda shida kafin take zamtowa qardun hasan, wadda Ubangiji ta'ala zai ba da lada akan sa ta zamto tijara lan tabu. Sharadi na farko ya zama na dukiyar da ka bayar na halalle. Idan ka bayar da dukiyar haramun, Ubangiji ta'ala ba zai karɓa ba. Sharadi na biyu ya zama na dan Allah kai. Idan ka bayar da dukiyar halal amma ba dan Allah ba, Ubangiji ta'ala ba zai baka lada ba. Sharadi na uku ya zama na abin da ka bayar din mai kyau ne, wanda za a iya amfani da shi ne, ba wanda yake lalatacce ba. Sannan sharadi na huɗu ya zama na wanda ka bawa akwai umarnin Allah cewa ana iya bashi, baka ciyar da dukiyar ta hanyar wato sabo ko ta hanyar da Ubangiji ta'ala baya so ba. Sannan sharadi na biyar ya zama da ka ciyar ne an tibin nafsi, ba tilasta ka aka yi ba, kai ne ka cire kawai. Yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Sannan sharadi na shida wanda shine sharadi na ƙarshe, kada kuma bayan kayi sadakan ka bi shi da gori ko cutarwa. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Waɗannan su ne shurut ɗin da ake karɓan dukkanin wani ibada na bawa. Sai ya tabbatar da ya kiyaye wannan. Lokacin da ka cire naira zaka bayar, ka tabbatar da ta cika waɗannan sharuɗa.
To a wannan lokaci da izinin Allah, Ubangiji ta'ala zai baka lada. Li yuwaffiyahum ujurahum, Allah ya ce sai ya cika musu ladaddakin su, wa yazidahum min fadlihi, sannan ya musu ƙarin falalarsa. Innahu ghafurun shakur, domin shi Allah ghafurun ne, mai yawan gafaran zunubai ne, sannan shakurun ne, kuma mai yawan godiya ne. Malamai suke cewa ghafurun ne, mai gafara ne akan laifuka komin girman su, sannan shakurun ne, mai godiya ne akan alkhairi komin kankantarsa. Duk kankantin alkhairin da kai, Ubangiji ta'ala sai ya gode maka akan sa, sai ya yi maka alkhairi sakamakon alkhairin da kai. Da ka karkare na ayyuka na alkhairi. La tahqiranna shay'an min al-ma'ruf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka walakanta komai na aiki in dai lada ake samu a cikin sa. Allah ya taimake mu. Sai ya ce ne
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Ubangiji ta'ala ya ce wallazi auhayna ilayka, muna rantsuwa da wanda muka abin da muka aiko zuwa gare ka, ko ka ce abin da muka aiko zuwa gare ka min alkitabi, na littafi, huwal haqqu, gaskiya ne, shine gaskiya. Wannan shine alqur'ani, musaddiqan lima bayna yadayhi, littafi ne da ke gaskata duk abin da ya shuɗe na shari'o'in baya waɗanda suka gabace shi. Inna Allaha bi ibadihi lakabirun basir, lalle Ubangiji dangane da bayansa lakabirun, masani ne, yana sane, sannan basirun, mai gani ne, yana ganin halin da su din suke ciki, ya san wanda ya domin sa, ya san wanda ya don son kansa. Allah ya ce summa awrasna alkitab, sannan sai muka gadar da wannan littafin. Wani littafi? Malamai sun yi saɓani a kansa. Wasu daga cikin malamai suka ce littattafan da aka ba wa annabawa baki da, wasu daga cikin malamai suka ce alqur'anin nan ake nufi. Fatawa ko fassara mafi rinjaye shine alqur'anin nan ake nufi da alkitab ana. Allah ya ce awrasna alkitab, muka gadar da wannan littafin, wato allazina istafaina, ga waɗanda mu muka zaba, min ibadina, daga cikin bayinmu. Idan kaga Allah ya azurta ka da alqur'ani, to kana daga cikin zababbun bayi. Wasu daga cikin malamai kamar al-Imam Ibn Kasir ya ce min ibadina a nan yana nufin ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin musulmi su aka yi mata goma shi da alqur'ani, su suke da alqur'ani, kuma kowa na da yanci a cikinsa ya karanta, babba ko yaro yana da daman da zai koya a cikinsa. Don haka su ne aka gadar ma wannan littafi. Malamai suka ce ta yaya suka gaje shi? Shine Qur'ani na daga cikin littattafan da Ubangiji ta'ala ya kaddara za su zo duniya tun. To amma sai Allah ya zaba ma wannan al'ummar Qur'ani, bai ba wa Annabi Musa ita ba, bai ba wa Annabi Isa ita ba, bai ba wa Annabi Dawud ita ba, kowa an bashi nashi, amma dai ba a ba wani Qur'ani ba. Allah ya ce muka zaɓi Qur'ani muka gadar da shi ga bayinmu waɗanda muka zaɓa min ibadina, cikin bayinmu. Allah ya ce fa minhum, daga cikin waɗannan mutane, zalimun li nafsihi, akwai wanda ke zaluntan kansa. Malamai suka ce shine almusirru alal kaba'ir, wato wanda ya doge akan ayyuka na sabon Allah. Zaka samu musulmi ne, ya san abin da Allah ya haramta, amma kuma bai bar aikata su ba. Zalimun li nafsihi. Wa minhum muqtasidun, sannan daga cikin su akwai wanda yake mai takaitawa, wanda yake ya ɓoye sabon shi, ya zama na ba a ganin shi da sabon Allah, amma kuma yana da sakaci gurin yin wasu abubuwa na mustahabbi ko na tadawwi wanda inda ya yi su da ya samu lada. Wa minhum, daga cikin su, sabiqun bil khairati, akwai wanda ya tsere gurin ayyukan alkhairi, yayi farillan, yayi nafilfili, sannan kuma ya nisanci haramun, ya nisanci ma makaruhi, bi iznillahi, da izinin Allah. Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Samun wannan kimar, samun wannan darajar na wato ka zamto sabiq, wanda ka riga kowa cikin aikin alkhairi, fadl, wannan falala ce kabirun, mai girma. Ko zalika ishara ce zuwa ga gadar da littafi da Allah subhanahu wataala ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
Wannan gadar da littafin fadlul kabir, falala ce babba Ubangiji ta'ala ya yi ma wannan al'umma. Allah ya amfanar da mu da abin da ke cikin sa. Yace me?
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Na'am.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Ubangiji ta'ala ya ce jannatu adnin yadkhuluna, aljanna ta dindindin ta matabbata, yadkhuluna ha, waɗannan su za su shige ta. Malamai suka ce da zalimun li nafsihi da muqtasid da sabiqun bil khairati su ake nufi. Wannan al'ummar, saboda yawar gafarar da Ubangiji ta'ala ke yi ma al'umma, hatta mutumin da ya zalunci kansa ta hanyar yin wasu ayyuka, in dai babu shirka a cikinsa, aljanna zai tafi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah da kansa yana cewa: yabna Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi mithliha ko bi qurabiha maghfira. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah ya ce: ya kai dan Adam, inda zaka zo mini da kwatankwacin cikin duniyar nan na zunubai, sannan ka riske ni zunubin ne kadai, babu shirka ko ƙwaya ɗaya ciki, Allah ya ce ni kuma zan zo maka da kwatankwacin duniyar nan na gafara in gafarta maka. Dan haka sai Allah ya ce jannatu adni yadkhuluna, aljanna ta dawwama za su shiga, yuhallawna fiha, ana musu kwalliya a cikinta, min asawira min zahabin wa lu'lu'a, da wasu irin suru, wasu irin wato wanduna waɗanda suke na zinari, wasu na lu'ulu, na kayan kawa, kayan ado. Allah ya ce wa libasuhum fiha harir, tufar da suke sakawa a wannan yinin a cikin aljanna alhariri ne. Alharir wani abu ne wanda ana amfani da shi a nan gurin saka tufafi ko irin tumakasa ko kuma ɗan kwalliyar da ake ɗorawa a jikin kujera. Yana da tsadar gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne musulmi ya sa shi, kuma ya ce duk mutumin da ya sanya hariri a duniya, ya haririn ranar tashin alkiyama na aljanna kuma ta haramta gare shi. Kamar giya ce, wanda ya sha ta duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai sha ta lahira ba sai dan ya tuba. Amma in ya mutu yana shan giya, to kuma bai da giya a lahira. To haka in mutum ya mutu yana sa alhariri bai tuba ba, bai da sa alhariri a ciki. Kuma alhariri kaya ne na yan aljanna, wa libasuhum fiha harir. Da Allah ya hana a nan, in ka hannu ka yadda ka tsare kanka a haka, to kuma sai ya baka shi a can, ka hole, ka gwangwaje, ka more. Ina fata mun fahimci wannan. Wa libasuhum fiha harir. Allah ya ce wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Sai ka ji suna cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mana da bakin ciki, ya gusar da bakin cikin mu, bamu da bakin ciki. Lokacin da dan aljanna ya shiga aljanna, lokacin da zai fahimci cewa bai da wani bakin ciki, bai da wani damuwa. Damuwarsa ta duniya ta kare, damuwarsa na tsoron mutuwa ta kare, na kwanciyar kabari ta kare, na hisabi, na sirati, duk ya tsallake su. A lokacin ne zai yi ma Allah godiya na musamman, ya ce alhamdulillah alladhi azhaba anna alhazan. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan jumla wato zalimun li nafsihi ne suke faɗin wannan. Waɗanda suka zalunci kansu, sun yi wasu ayyuka na laifi, to su ne wadda Ubangiji ta'ala zai musu wannan gafaran, sai su yi ma Allah irin wannan godiyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda Allah ya raba kashi uku, zalimun li nafsihi, muqtasidun, sabiqun bil khairati. Yace to shi sabiqun bil khairati shine wanda yadkhulul jannata bighairi hisab, zai shiga aljanna kai tsaye ba hisabi ba wani iqabi. Sannan al muqtasid shi kuma za a yi masa hisabi, amma hisaban yasira, hisabi mai sauƙi. Shi ko azzalimun li nafsi, shi kuma zai tsaya ne sai Allah subhanahu wata'ala ya duba ayyukansa ya ga babu shirka, sai ya ce ya gafarta masa.
Ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisul bitaqa, hadisin da ya shahara gurin malaman tauhidi. Allah madaukakin sarki zai tsaye da wani bawa, ya kawo masa littattafai na zunubansa. Littattafan suna da yawa, shafi kawai guda ɗaya iya faɗin idonka ne. Sannan littafi ne ƙato, ya cika shi gaba ɗaya, banda sabon Allah babu komai a cikin shi. A ɗora shi akan sikeli, sai ya karkatar da sikeli, alamar zunubi ya yi rinjaye ke. Sai Allah ya tambayi bawa, kana da wani aiki da za a sa na alkhairi? Sai ya ce babu. Ya ce tuna dai, ya ce babu. Sai Allah ya ce to ni kana da wani aikin da kai na kuma ijiye maka, yau zan baka kayan. Sai Allah ya sa mala'iku su ɗauko wani ID card wanda an rubuta la ilaha illallah a ciki. Ya ce wannan la ilaha illallah da karke ke, yau ga ta za ta maka aiki. Sai a ɗora ta akan ɓangaren scaling, sai ta rinjaye waɗancan kayan littattafan gaba ɗaya. Daga wannan lokaci sai ya tsallake, sai ya tafi aljanna. To yana daga cikin wanda zai ce kai, alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, muna godiya ga Allah, mun gode wa Allah da ya tafiyar mana da bakin ciki, lalle mun ga bala'i, Allah ya tsallakar da mu. Azhaba anna alhazan inna rabbana lagafurun shakur, lalle Ubangijinmu lagafurun, wallahi mai yawan gafara ne, shakurun kuma wallahi mai godiya ne akan dukkanin abin da kai na alkhairi. Dan haka duk lokacin da ka tuna aikin alkhairi yi, Allah yana maraba da shi, Allah na madalla da shi. Kar ka kalli wani an yaba, an gani, an san kayi ko ba a sani ba, kai dai wanda kai domin sa ya sani, kuma shakurun mai godiya ne, zai tanadi alkhairi domin ka. Alladhi ahallana daral muqamati min fadli, suna cewa godiya ta tabbata ga Allah alladhi ahallana min daral muqama, wanda ya sanya mu ko ya kai mu ko ya datar da mu da gida na dindindin min fadlihi, da falalarsa. Ya inganta cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma sahabbai da dukkanin al'ummarsa cewa babu ɗaya daga cikin ku da zai shiga aljanna da ayyukansa. Wani daga cikin sahabbai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hada kai? Yace hada ni illa an yatagammada ni Allahu bi rahmatin minhu wa fadl, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da falalarsa. Dan haka ɗan aljanna in ya gan shi a aljanna kar ya kaddara aikinsa ne, shi da kansa ya san kawai Allah madaukakin sarki shine ya masa. Da haka sukan ce allazi ahallana daral muqamati min fadlihi, wanda ya tabbatar da mu ya shigar da mu cikin gida na dindindin daga falalarsa. La yamassuna fiha nasabun, babu wani gajiya da ke shafan mu, wala yamassuna fiha lughub, sannan kuma babu wani wato kosawa da ke samu. Malamai suka ce gajiya ne lughub, gajiya ne annasab, dukkanin su ba su gajiya, illa iyaka wannan yana alaka ne da gajiya na ruhi. Lughub wato gajiya na kosawa, ka ji ka kosa da al'amari. Gajiya kuma na gangan jiki, ka ji gaba ɗaya jikinka ya gaji, shi ake ce masa annasab. Da haka a aljanna ba ko ɗaya daga ciki, ba pressure, ballantana magana hawan jini, ciwon suga, wane ne wane ne da makamantansu. Wallahi baka da matsala. Allah ya datar da mu. Sai ce me?
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا، لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا، ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Wallazina kafaru, Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda ku suka kafirce ma Allah. Mun ji sakamakon mu'minai waɗanda suka yi imani, allazi awrasna alkitaba, waɗanda muka gadar musu da littafi. To ga lissafin kuma waɗanda suke kafirai, Allah ya tsare. Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, lahum naru jahannam, su wutar jahannama ce tasu. La yuqda alaihim fayamutu, Ba za a hukunta musu mutuwa ba, ballantana ma su mutu su huta. Wala yukhaffaf anhum min azabiha, sannan kuma ba za a sauƙaƙa musu azabata ba. Ya inganta cikin Muslim daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma ahlun nar, amma su yan wuta, alladhina hum ahluha, waɗanda asalin yan wutan ne, fala yamutuna fiha wala yahyau, ba za su mutu a ciki ba, ba za kuma su rayu ba. Kamar yadda Allah ya ce thumma la yamutu fiha wala Yahya, ba zai mutu ba shi kuma ba zai rayu ba. Kullum ƙara masa azaba za a riƙa yi, kullama khabat zidnahum sa'ira. Haka Allah madaukakin sarki ya ce fadhuqu falan nazidakum illa azaba kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Haka za su zauna, la yamutuna fiha wala yahyu, ba za su mutu ba sannan kuma ba za su yi rayuwa mai daɗi ba. Da haka Allah a nan Allah ya ce la yuqda alaihim fayamutu. Dan dan wuta sai ya roki a kashe shi. Wa nadaw ya malik liyaqdi alaina rabbuk, su kira mala'ikan mutuwa su ce ka gaya ma Allah ya kashe mu mu huta. Ya ce a innakum makisuna, ku yan zaman dindindin ne, daren dam, ba ranar fita. Da haka maganan fita a cikin wuta babu. La yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffaf anhum min azabiha, sannan ba za a sauƙaƙa musu azabarta ba. Allah ya tsare mu. Allah ya ce kazalika najzi kulla kafur, irin wannan azabar shi muke ma duk wanda ya kafirce mana. Daidai yake da Allah da inda Allah madaukakin sarki ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim, sai ce walil kafirina amsaluha kadhalika najzi kull kafur. Duk wanda ya kafirce daga wancan zamanin har wannan zamanin da muke ciki har ya zuwa zamanin da zai zo nan gaba, Allah ya ce irin wannan shine sakamakon da muke ba duk wanda ya kafirce mana. Kadhalika najzi kull kafur. Allah ya ce wa hum yastarifuna fiha, wato suna kururuwa a ciki. Al-istirah yana nufin kururuwa, suna kiran ceto kamar ka ce wayyo wayyo. Yastarifuna fiha, suna kururuwa a cikinta, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka fidda mu, akai mu duniya, na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah, za mu yi aikin alkhairi ba wanda muka yi ba na sharri a baya, za mu yi tauhidi ba shirka ba, za mu kadaita ka ba za mu maka wato shirka ba. Allah ya ce fazo awalam nu'ammirkum, shin ba mu raya ku ba ne a duniya? Ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, rayuwar da duk mai wa'astuwa ya kamata ya amfana da wannan rayuwar ya wa'astu. Wa ja'akumun nadhir, sannan mai gargaɗi ya zo muku. Malamai sun tattauna dangane da wani mai gargaɗin. Wasu daga cikin malamai suka ce furfura, mutumin da furfura ya fito masa ai alama ce na cewa ya shiga taitayinsa. Mun fahimci wannan. Suka ce furfura ake nufi. Wasu suka ce a masassara da Allah kan iya jarabtan bawa da shi yau da kullum, yana jarabtan ka ne dan ka gane cewa baka fada tabbas, komai na iya faruwa. Ka kwanta ka tashi, wani ya kwanta ya mutu, gobe kuma kai ka koma ka kwanta, zaka tashi ko baka tashi ba baka sani ba. So wannan dukkan gargaɗi ne Allah madaukakin sarki ke. Amma zance mafi inganci cikin fassarorin malamai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam shine nadir ne. Dan a baya Allah ya ce mana in anta illa nadir wa in min ummatin illa khala fiha nadir. Sannan yan wuta ma abin da za su fada, wato masu tsaron su za su gaya musu, qala lahum khazanatu alam ya'tikum nadir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Da haka annazir yana nufin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ja'akum an-nadhir, labarin Annabi ya game duniya kwata, daga bangon duniya ta gabar har ta yamma, da kudu da arewa, babu inda da'awar musulunci bai je ba, babu inda sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai je ba. In kaga kasa bata musulunta ba kawai ta ki ne, amma da'awa ya je mata, an gaya mata Annabi ya zo. Hasili wasu ma bayan ba su yi musuluncin ba sun shirya makamansu na kare dangi, suna kashe ma inda musulmin masu sai sun ga bayan shi. Saboda haka musulunci ya riga ya kai, Allah madaukakin sarki ya riga ya yanki hanzari akan komai. Da haka in sun ce a fidda su, sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara fa ja'akumun nadhir. Ba mu raya ku rayuwa wanda ya kamata a ce kun wasu ba. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan rayuwar. Wasu daga cikin malamai suka ce shekara 17, wasu suka ce shekara 18, wasu suka ce shekara 20, wasu daga cikin malamai suka ce shekara 40, wasu suka ce shekara 60, wani 70. Amma dai duka in ka tattara shi gaba ɗaya, hadisi Mu'adh dan Jabal da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala al arba an umrihi fima afna. Da haka umur aka ce gaba ɗaya rayuwar ne, sai Allah madaukakin sarki ya tambaye ka akan sa, yaya aka yi ka karar da rayuwa. A wannan nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Yanzu ka dubi lokacin da wasu ke daukewa wurin sabon Allah, Yanzu ƙwallo minti nawa ke? Minti 90. Wani ya yadda ya iya wannan ya minti 90 kullum yana kallon ƙwallo, amma ba zai iya yin awa ɗaya da za a yi irin wannan zaman don ilimin addini. Sannan kuma yana buƙatar a ba da sakamako iri ɗaya tare da wanda suka zo wa'azi. Shi yasa Allah sai ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ban baka rayuwa, mun baka time, mun baka lokaci wanda ya kamata kai amfani da shi ka wa'azu ba. Waja'akum an-nadhir, ga wa'azi ya zo muku, mai gargaɗi ya zo ya gaya muku, annabi ya faɗa kuma sako ya kai. Sai Allah ya ce fazuqu fama lidh-dhalimin min nasir, kawai ku ci gaba da dandanar azaba, azzalumai ba su da wani mataimaki ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu. Sai ya ce
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Ubangiji ta ala ce inna Allaha alimu ghaibis samawati wal ard. Lalle Allah shine masanin duk abin da ya faku a sararin samaniya da abin da ya faku a cikin ƙasa. Duk wani boyayyen abu to Allah ne masanin sa. Innahu alimun bi zati sudur, domin shi masani ne dangane da abin da ke cikin kirazan mutane, abin da ke cikin zuciya, to shi Allah madaukakin sarki ya san shi. To wanda ya san zuciya, wanda kuma aka bayyana ba a baki, min babu aula kenan ya sani. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Dukkan su dalilai ne da ke nuna cewa Allah alimu ghaibi ne, alimul ghaibi ne wa shahada. Yace huwa alladhi ja'alakum khala'ifa fil ard, shine wanda ya sanya ku khala'ifa fil ardi, wato khalifofi a ban ƙasa. Khalifofi ta yadda wasu ne suka yi rayuwa a duniyan nan da muke ciki a yau, sun rayu, suna da gidaje, suna da kamfanoni, suna da tituna, suna da makarantu, suna da komai a shekaru 150 baya da ya wuce. Yanzu kuma ba ko ɗaya daga cikinsu mu muke rayuwa. Da wanda suka yi shugabanci da wanda aka shugabanta duk sun mutu. A faɗin duniya ake fa magana, kowa ya mutu. Yanzu kuma sababbi ne a ciki, wani na da shekara 70, wani na da 80, wani na da kaza, wani na da kaza, ba da mai shekara 150 babu. Kowa wancan sun gama yayin su, sun mutu, sun yi auratayyarsu, sun yi komai nasu, sun yi yaƙe-yaƙe, sun yi siyasa, sun yi komai, sun gama. Yanzu ku kuke. Shine ma'anan khala'ifa fil ardi, ku ne khalifofinsu, ku kuka gaje gidajen, kuka gaje motocinsu, kuka gaje mulkin nasu da komai nasu. Huwa allazi, to shi Allah shine wanda ya sanya ku haka. Faman kafara, duk wanda ya kafirce ma Allah akan wannan ni'imar da ya masa, Allah ya ce fa alaihi kufruhu, zunubin kafircin shi akan sa za ta gare, zunubin butulcin shi akan sa za ta gare. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata. Sannan kafircin kafirai babu abin da yake kara musu a gurin Allah face fushin Allah akan su. A har kullum lokacin da kafiri ya zake a cikin kafirci, a lokacin kuma Allah ya ci gaba da yin fushi da shi. Lokacin da kafiri ya yi kafircin shekara 20, ya ƙara wani 20 a kai, sai kuma Allah ya ƙara fushi da shi na wannan shekarun ƙarin da ya yi. Don haka yadda Allah ke rayawa mutum ya samu tsawon rayuwa, idan rayuwar ta tsawaita bata samu alkhairi a cikin ta ba, musiba ne.
Gwargwadon nisan kwananka, gwargwadon irin kuma bala'i da azaba da fitinar da zaka riƙa fuskanta, saboda tambayoyinka sun karu. Abubuwan da da baka sani ba yanzu ka san su. Idan da ba a gaya maka ba, yanzu an gaya maka. So wannan tsawon rayuwar da Allah ya baka, ya baka ne don ka gyara. To sai ka yi amfani da tsawon rayuwar gaba ɗaya a wurin sabo. Wannan ba abin da zai ƙara wa mutum face fushin Allah da kamuwar Allah ranar tashin alkiyama. Wala yazidul kafirina kufruhum illa khasara. Babu abin da kafircin kafirai zai ƙara musu face taɓewa da rashin tabbas da rashin sanin madafa. Qul, Ubangiji ta'ala ya ce ka ce musu, ara'aytum shuraka'akum, ku bani labari dangane da ababen da kuke ma Allah wato shirka da su, allazina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke musu bauta ba Allah ba, aruni, su nuna mini, maza khalaqu min al-ardi, me suka halitta a ƙasa, menene abin da za su daga su ce wannan halittar su ne? Am lahum shirkun fis samawat, ko suna da haɗin gwiwa tsakaninsu da Allah wurin samar da sama? Babu. Ba su da komai a ƙasa, sannan kuma ba su da komai a sama. Sai Allah ya ce am atainahum kitaban, shin ko mun taba aiko musu da wani littafi ne, fahum ala bayyinatin min, suna kan hujja kan wannan littafin cewa ai Allah ne ya ce mu bauta wa gumaka, Allah ne ya ce mu bauta wasu abubuwa. Babu inda Allah ya taba turo cewa a bauta ma wani. Duk duniya ta tafi akan cewa Allah shine mafi cancanta da bauta. Da haka wanda kaga ya bauta ma wani, ya bauta ne da gairi sultanin mubin, ba tare da wani hujja mabayyaniya wanda zai iya dagawa ya nuna ba. Shi yasa Allah ya ce am atainahum kitaban, shin ko mun ba su wani littafi ne suka dogara da shi, fahum ala bayyinatin min, suka kafa hujja da shi suke abin da suke na sabo. Yanzu kai in kana sallah, in an ce a ina ka samu, sai ka ce annabi ya karantar. A ina ya zo ya faɗa, sai ka ce a cikin alkur'ani. A ina aka ce, sai ka ce aqimu salata wa atu zakata. Ka samu nasi. To amma mutumin da ya saba ma Allah, shi kuma fa wace hujja zai iya kafawa daga wurin Allah cewa yana da hujjan yi? Babu. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Allah ya ce bal, ba komai ba ne ke faruwa a tsakankanin al'umma, in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Wato azzalumai, kafirai, mushrikai, babu abin da suke ma junansu alkawari sai alkawari irin na yaudara. A har kullum sai su riƙa nuna musu cewa ku ci gaba da yi, ai Allah gafurur rahim ne, Allah ai mai gafara ne, ai Allah ai mai jin kai ne. Su yi ta amfani da hadisan falala. Kaga mutum ya shekara yana sabon Allah, sai Ramadan ta zo sai ya kame, waya an ce ana gafarta zunubai. Da an shiga Shawwal shikenan sai ya ci gaba da ta'asan shi, kamar ya leka allan gaibi ya ga cewa mala'ikan mutuwa ba zai ɗauke shi ba sai a Ramadan. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa na hadari wanda yake yaudara kwakwalen mutane. Shi yasa Sa'id bin Jubair, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi bin Abbas, malamin tafsiri na duniya a wancan lokaci, yake cewa abin da ake nufi da gurur, la yaghurrannakum billahi al-gharur, ya ce gharur yana nufin wato tunanin dan adam na cewa Allah mai yawan gafara ne, mai yalwar rahama ne, kuma ya doge da aikin sabo. Mumini na gari shi ba wai baya saba wa Allah ba ne, tunda ba masumi ba ne ba, amma idan ya saba nan take yakan dawo hayyacin shi ya roki Allah gafara. Wallazina idza fa'alu fahisha aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. Sai Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. To tunda sun nemi gafara a wurin Allah, kuma ya za a yi wake gafaran dama ba Allah ba, shine sai ya gafarta musu. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa aikin zunubi su doge a kansa, bayan sun yi jiya, sun yi shekaran jiya, bana ma kuma su ci gaba da yi babu fashi, ba sa haka. Duk mutumin kirki sai dai ya bisa kuskure, kuma in yayi nan take zai tuna kuma ya roki Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, kuma ya cire hannunsa kenan, bashi babu ƙara. To amma in kaga kana sabon Allah, kana tutiya da gafaran da Allah zai yi, kana tutiya da ceton da annabi zai yi, kana tutiya da kai musulmi ne, dan kai al'umman annabi ne, ai ba za ta tabe ba, to shedan ya yaudare ka. Kuma duk wanda ya gaya maka wannan, shi ma yaudaran ka zai. Shi yasa Allah ya ce in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Azzalumai ba abin da suke yi ma junansu alkawari face alkawari na yaudara. Allah ya tsare. Sai ya ce mai
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Ubangiji ta'ala ya ce lalle Allah yumsiku samawat, yana riƙe sammai Wal arda, yana riƙe ƙasa, an tazula, dan kasu raurawa, kasu jijjiga, ya zama da sun faɗo. Wato wa yumsiku sama an taka alal ard, yana riƙe sama ne dan kada ta faɗo ƙasa. Ta tsaya ne bi ghairi amadin tarawnaha, da izinin Allah. To Allah ne ke riƙe da ita. Wata rana wani daga cikin magabata yake cewa ya an zo an same shi, ake gaya masa wai wani malami ya ba da fatawan wai wani mala'ika ne yake rungume da duniya gaba ɗaya, duniya tana kafaɗarsa ne. Sai yake cewa da ya gaya maka ka gaskata shi? Ya ce ban gaskata ba, ban karyata ba. Ya ce to da ni ina tare da shi da na karyata shi, domin Allah ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi ke riƙe da sammai, shi ke riƙe da ƙasa, ba wani mala'ikan da ke da kansu, shi ke riƙe da su. An tazula dan an tattari, bi ma'ana dan katta raurawa, katta jijjiga, jama'a su kasa rayuwa a kanta. An tazula wala in zalata, in ko sama da ƙasa za su iya gocewa, za su raurawa, in amsaka huma min ahadin min ba'di, ba wanda ya isa ya riƙe su daga cikin halittun duniya kaf in dai ba Allah ba. Yau a ce saman nan za ta raurawa, to ba wani control din da za a iya riƙe shi. Yanzu mu dubi girgizan ƙasa kawai da Allah ke ba mu rehazal ne ma, sample ne kawai, dan samu wasu 'yan kilomitoci ko sai a dan jijjiga ta, kaga yadda gidaje ke rushewa, suke rugurgujewa. Har gida mai sufirin aka yi wai saboda su kullum ana musu girgizan ƙasa duk shekara, musamman ƙasar Japan. Sun kasa gane cewa rashin imanin su, su ba su yarda da akwai Allah ba. Shi kuma Allah sai yana dan gwada musu, sai a dan jijjiga, sai ka ga benaye sun rushe, ka ga mutane sun mutu, kuma ba appeal, ba ɗaukaka ƙara, ba ɗaukaka ƙara. Ka fahimci wannan da kyau. Kuma wata shekara a sake yi, sun yi tanadin makamai a jijjiga ƙasan, makaman su tashi da kansu. Wannan in amsaka huma min ahadin min ba'di, in Allah ya jijjiga ƙasar ko ya ƙyale ƙasar ta jijjiga, Allah ya ce duk duniya ba wani wanda ya isa ya riƙe su bayan shi Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yakhsha Allah min na'am wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Bangiji ta'ala ya kasance haliman, wato mai juriya ne. In an ce halim, ana nufin wanda ke iya jinkirtawa wanda ya saba masa saboda jurewarsa. To Allah da ke riƙe da sama, kai kana ƙasa saman ta maka rumfa, amma kuma a ƙasan kake saba masa. Shi ke riƙe da ƙasa, ita ce shimfiɗarsa, kuma a kanta za ka hau ka saba masa. Wannan wani irin ta'addanci ne. Shi yasa wani malami yake cewa da wani ɗalibi ya tambaye shi, ya ce zuciyarsa na raya masa ya saba wa Allah. Sai ya ce a kana iya yi, amma da sharuɗa kamar haka. Sharaɗi na farko shine kar ka yi da arzikin, kar ka yi da abincin Allah da ya baka, don bai kamata ka ci masa abinci kuma ka saba masa. Sannan kar ka yi a ƙasar Allah, don bai kamata ya yi shimfiɗi kuma ka zo ka hau shimfiɗinsa ka saba masa. Ya ce kuma kar ka yi a inda zai ganka, domin da kunya ka saba masa a gabansa. Sai ya ce to ya karama kallahu ba zai yiwu ba. To in dai zaka tuna haka ba za ka saba wa Allah ba. Amma da yake Allah halimun ne, mai juriya ne, mai haƙuri ne, sai ka saba masa kuma ya ƙyale, ya kuma suturta ka ma duniya bata gane ba. In ka zo ana girmama ka, amma shi ya san mai kai a ɓoye. Gafuran, sannan kuma mai yawan gafara ne. A kowane lokaci ka roki gafararsa, Ubangiji ta'ala zai gafarta maka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure muna fata Allah ya gafarta mana.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب